Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 76 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Shigowar Sa'adatu kenan gidan da goyonta wanda ya yi waye sosai. Yaron ganin mu a ƙofar ɗakin inna ya sa hankalinta ya tashi. Ba mu gaisa ba take tambayar me yake faruwa ne ta gama carko carko a tsaye. Ba komai na faɗa ina karɓar ɗan da ke goya a bayanta, amma sai yaron yake zuwa saboda kiwar da yake yi. Ɗakin ta shiga ta ga uwarta zaune a tsakiyar falon. Ta ce, "Ina yaya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi." Nan dai ta ɗan tsaya sai kuma ta fito waje. Lokacin na koma ɓangaren Ummi, ina kan aikan yaro ya kai ma mahaifiyar Amina saƙon da na zo da shi. Sa'adatu ce ta shigo, gaisa muka yi tare da tambayar lafiyar su, sai godiya abincin da ta aiko min da shi daren jiya din. Shi nake mata godiya. Ta ce, "Kai dan Allah, na san ai ba za ki ci ba, na dai aiko ne kawai kada dan uwanka ya zo gari ba a aika mai komai ba." Tab, wani irin ba zan ci ba, to ga Ummi na tambaye take ji. Sai da na cinye fiye da rabi na kuma shanye miyar tas domin na ji daɗin ta. Ta ce, "Ikon Allah, har abokiyar zamana na faɗin wai zan dai kawo ne, amma ku 'yan birni ai ko kallon wannan abincin ba za ku yi ba." Haka dai na daure na kawo miki shi, ban mu maganar ta ba. Na ce ai ni ban ƙi kullum a kawo min irin wannan na ci domin ina son shi sosai wallahi. Ma abin da ba ma samu a can sosai. Ikon Allah, na katse ta da faɗin, "Yaya Adamu mai gidan naki yake?" Dariya ce ta ce, "Mutumin ke na nan lafiya wallahi, sai dai yanayin garin da muke ciki yanzu kawai, amma ya daina halin nan yanzu, lafiya lau muke da shi, sai abin da ba a rasa ba." Ta ce, "Ai ya ji daɗin kuɗin da kika aiko mai kwanaki, har ya fara sana'a, sai wanda suke sana'a tare ashe suna bin shi kuɗi. Nan suka yi ƙarar shi, ƙarshe har da na wurina muka haɗa aka biya bashin da yake kan shi. Shi yasa yanzu ya zauna baya komai." Na tausaya mishi na ce, "Mutum magidanci ya zauna ba sana'a haka, ai abun bai yi ba." Ta ce, "Ai ya ce yana nan zuwa ya gaida ki." Na Aina'u ta shigo gidan ita ma da goyonta, muka haɗe mu uku. Duk sun girme ni, amma samun wuri da kuma maganin da nake sha wanda ya hura ni shine yasa na ɗan yi ƙiba sosai. A nan muka wuni tare da su, inda na ɗauko musu tsarabar su na ba su, sai farin ciki suke yi da murna akan abin da na ba su. Sai yamma suka tafi gida, inda na ce musu idan na huta zan shigo gidajen nasu mu gaisa. Na ɗan raga su na dawo na ɗibi ruwa zan watsa. Shafi'u ne ya shigo da Abba a hannun shi yana faɗin, "Wai ga Adamu mijin Sa'adatu ya zo gaida ki." Ni ya naka ya fara shiga ɗakin inna ne domin kuwa ya gaida ta. Koma ne na sa hijabi na, ina gama sa ko sai gashi ya shigo. Nan muka fara gaisa, yana mun godiyar kuɗin da na aiko mai. Yana, "Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. A lokacin ba mu da komai sai ga sako mun gani wanda ya rufa mana asiri." Na ce, "Haba, ba komai wallahi. Ya gida, ya mutanen gidan?" Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi. Na gode Hajiya, Allah ya ƙara buɗi." Na ce, "Yaya kasuwar?" Ya ce, "Alhamdulillah, amma komai ya tsaya cak wallahi. Kuɗin da kika turo min kwanaki na fara ɗauko mai jarka 5 da shi. Tunda waɗanda muka fara sana'a da su suka ga na ɗan samu, to suna bi na bashi, hakan yasa suka yi ƙarata na biya su. Kin san ce wanda ya amshi kuɗin hannun mace yana tare da gori komai daren daɗewa. To abin da ya sa kenan, dama ƴan uwan matana ne suke bani. Yanzu kuma wannan abin da ya gifta na auri Sa'adatu sai suka karɓe dukiyarsa a hannuna. Suka ce sa ga yanda zan yi." Dariya ne na ce, "Ba duka mata suke haka ba, ai wasu dai su ne suke haka. Shi yasa ni ma ban yi magana komai da Sa'adatu ba har ta zo ta wuce, ta dai faɗa min kamar yadda ka faɗa min yanzu ɗin. Yanzu a misali idan na baka 200,000 za su ishe ka fara sana'a mai ɗan kauri da su?" Hajiya, 200 ai ba ƙaramin kuɗi ba ne yanzu. Na ce, "To zan baka sai ka fara mu gani." Ya kasa inda cewa har zuwa yaushe zan maida miki kuɗin. Ina miƙewa na ce, "A'a, baka ne halak malak, ka ja zari da su, ba rance na baka ba, kyautar su na baka." Za mu waye daga kan kujerar da yake zaune da farko, ya haɗa hannayen shi biyu a wuri da ya fara zabga da fatan alkhairi.
Na ce ba sai ka faɗa kowa ba Adamu. Ni dai buƙata ta gare ka shine ka riƙe min yar uwata amana. Dan Allah ka kula da su dukkanin su su ukun matan naka. Godiya kara min yana ƙoƙarin tura kuɗin da ya karɓa a hannuna cikin aljihun rigar shi tare da yi min sallama. Har ya kai ƙofa ya je yana faɗin gobe goben Allah ya kai mu zan yi asibancin zuwa birni wurin saro man. Nan da ya fice cike da farin ciki, ni kan yana fita daga ɗakin na miƙe domin duk zafi ya ishe ni. So nake kawai in watsa ruwa. Kafin wani lokaci a garin kowa ya san na zo. Wasu idan sun ga mota a wajen gidanmu ne suke tambaya wace ta zo sai a faɗa musu. Wasu kuma idan na aika musu da tsaraba suke sanin na zo garin. Ban fara fita ba sai da na kwana 3. Yan uwa da abokan arziki suna ta zuwa gaida ni. Suna kuma aiko min da abinci da ɗan abin marmari saboda kulawa. Har da makota idan na kai musu da raba duk zuwa suke yi suna godiya. Wasu ba komai ke kawo su ba sai gulma su ga inda na koma inda ake faɗa. Gidan momi mahaifiyar Amina ƙawata nan na fara zuwa da direba da kuma security ɗinmu. Mun daɗe muna hira daga nan gidan innan mu Mama Jummai nan na nufa. Nan ma mun daɗe sosai muna gaisawar yaushe rabo. Washe gari gidan Aina'u na fara zuwa tun da safe muka fita sai ƙarfe 1 na bar gidan na wuce gidan Sa'adatu. Gida ne mai irin ɗakunan na a jere guda 4 sai baranda da wani a ciki. Yaran gidan sun kai su 7, Sa'adatu ke da ɗaya a cikinsu. Sai na wata mata da bata gidan. A tsakar gidan na da wata mata tana tuka tuwo inda suke girki. Yin sallama ta yasa sauran fitowa daga ɗakunan su. Mai tuka tuwon tunda ta mana sanda zuwa ta mayar da kai ga aikinta, bata ƙara jiyowa ba. Tare da suka dita muke muka shiga ɗakin Sa'adatu ɗin. Ɗaki ɗaya ne da gado da madubi sai da ruwan gadon da ke gefe. Kujera mai zaman mutum 3 da mai zaman mutum 1 su ne a ɗakin. Zama muka yi aka fara gaisawa tsakaninmu. Sai ga wannan matar da ta fita tare wacce ta fito ɗauke da kwanon cike da ruwa. Tana faɗin Safiya ai ko yanzu bata gane ni ba tunda an daɗe rabon da aka juna. Ruwan na karɓa na ce wallahi kam an daɗe ba a gamu ba. Dariya ta yi muka ci gaba da gaisawa tana kusan fa shekara 3 kenan. Na ce ƙwarai kuwa zai kai shekara 3 ma. Ta ce lokacin da muna makaranta mu ne a siniyo ko kuma a ƙasa. Nan da suka shiga yi min bayanin ta wanda suke yawo da wata Aisha Sani ta da Sa'adatin. Sai lokacin na gano ta muka yi dariya. Ta ce sai kuma gani mun haɗe da 'yar muna auren miji ɗaya. Allah sarki, na ce kuna lafiya ya yaran? Yaron ta karɓa a hannun ƙanwata ɗan wurin mama da muka zo da ita tana tabarkalla masha Allah. Mun yi hira da ita ta fita ɗakin muka ci gaba da hiranmu na abin da ya shafe mu na gida. Tuwo ta bayar a kawo mana bayan ta gama girkin. Na ce a maida mata domin kuwa a ƙoshe muke. Sai lokacin tana ta shigo tana faɗin ba za ku ci abincin mu ba. Na ce gidan Aina'u muke mun ci abinci a can kuma wallahi a ƙoshe muke. Ta juya ta wuce. Bayan ta fita ne Khadija take tambayar ta ce amma da Sa'ada kun fi shiri da wannan wacce ta shigo ko? Ta ce haka take babu ruwarta. Ɗaya ce dai kamar inna gidanmu take. Kullum sai ta ja ni fada ko ta yi da ni ko ta yi da 'ya'yana ga gori kala kala. Domin kuwa mai gidan da abun 'yan uwanta yake karɓar kuɗi. Shi yasa kullum take da gori. Da yi min gori take wai uwarta bata san da ni ba tana can tana aure. Ba a kawo mini komai. Ta ce don Allah ki riƙa ƙyale ta idan ka biye wa kishiyoyi ko to kullum za ka aikata abin da baka yi niyya ba. Ka je na ba mu kullum mota. Na ce ta je ta ɗauko min leda a bayan motata. Tana fita sai ga ta shigo da ledan nan na bawa Sa'ade. Na ce turamin zani ne da sabulu ta ba kishiyoyinta. Ta ce duka Safiya. Na ce kada ki damu girman ki ne kuma girma nake ja miki. Haka ta fita na bi ɗakin da kallo. Dan in san abin da zan mata a ɗakin nata dan an ce inna bata mata komai ba a aurenta saboda wai ba ta son auren. Ta dawo sai ga su tare sun shigo da su suka yi ta godiya suka fita. Khadija ke faɗin dama Atikan kawai kika ba wallahi da baki ba waccan mahaukaciyar ba. Nace ai ba a yi haka ba saboda Allah ne. Sade yanzu kina ganin ɗakin nan yana ɗaukan firij da kayan kallo kuwa? Tace ai Ai ko ba zai ɗauka ba, zan sa a fita da abin da za a fita da shi, a samu wurin da za a saka. To shikenan, za a gwada a gani insha Allahu. Jakata na ɗauka na ce bari in je ɗakin siniyo ta ta makaranta mu gaisa. Khadija ce ta ce za ta ji dumus kenan tunda kika ta ɗauki jaka hannunta. Ban tsaya sauraron ta fa, na fice daga ɗakin. Tana gani na ta kama washe baki tana min sannu da zuwa. Ɗakin nata gwanin ban tausayi. Wallahi mu dai mata muna cikin wani hali a rayuwar auren mu. Har na tuna da ɗakin ummi na lokacin da yake a da. Sai a kai mace da kayan mutunci gidan mijinta, amma sai a kashe kayan da mijin ba zai damu da ya saya matar wasu ba. Tunda a tare ake amfani da su, sai dai ita macen ce za ta kama kulla-kulla har ta samu ta ɗan sayi wani. Ni ma na san da a gidan Ahmad nake da har yanzu ina nan da gadon katako na a ɗaki, da shi zan ta rayuwa. Mun dan zauna yana tambayar ta waɗanda muka karatu a tare, tana bani labarin su. Hannu na tura a jaka na ƙirga 20,000 na ɗora mata a gadon. Na ce ta yi haƙuri, akwai abubuwa da yawa, amma wata rana za ta ji sakona da yarda Allah. Na fice tun bata fara yi min godiya ba, na shiga ɗakin ɗayar mai kurin arzikin gidan. Ita ma babu komai a ɗakin sai wani tsohon gado na katako da wasu rubabbun kujeru manya a ɗakin. 5,000 na bata na fito bayan mun gaisa da ita. Ina shiga na ce ku taso mu tafi. Na ce Sa'ada sai na sake dawowa insha Allahu. Za mu tashi mu tafi ne yaran Hindatu da Maimuna suna rige-rigen karɓar jakata. Khadija ce ta yi musu dariya tana na ga alama dai idan anti za ta koma da ku za a tafi Abuja. Su kuwa suka hau murnar jin an ce da su za a koma. Khadija ce take faɗin ku je ku yi zaman kurkuku domin a gidan ba a shiga ba a fita. Na buɗe mota na shiga aka tare ina musu wan. Suna ɗaga mana hannu muka tafi gida. Dawowar mu na leƙa ɗakin ina wacce yanzu maganin ya fara bata wahala, tana yawan galabaita sosai. Na same ta a zaune, Yaya Sani ya sayo mata lemo tana sha. Na gaida ta na fito na shiga wurin mama, ita ma na gaida ta na koma ɗakin ummi na. Ina faɗin wai kamar na yi wani abu, yau duk na gaji. Ummi sai dariya take min cikin jin daɗi da kulawa. Wannan taɓa hira wadda kusan hirar na kishiyoyin Sa'adatu ne. Na ce Maimuna da ke liƙe da ni ta kira min Yaya Sani a waje idan yana nan. Tashi ta yi ta tafi. Ummi ta ce ashe kin samu yar rakiya a Abuja ne, yanzu Maimuna ke faɗa min wai da ita za a tafi. Na ce haka nake so Ummi. Shi ma yaya mun yi magana hakan dan ya so ka je ta zauna da mu amma ta ƙi domin kanta rawa yake. Ummi ta ce bar ta kawai mara hankali. Ba komai yana ta zama ba sai wannan saurayin nata mara mutunci da take son ɗauko mana shi. Na ce ni ma dai Ummi wallahi wannan haɗin bai yi min ba, bai kwanta min ba. Dan yaron ba 'yan mutunci ba ne, ta rasa wanda za ta yi soyayya da shi duk garin nan sai zuri'a su inna. Gaskiya ni ma haɗin bai min daɗi ba gaskiya Ummi. Ta samu wani fa a Bauchi amma ban sani ba ko tana kula shin har yanzu. Ummi ta ce kin ga bata faɗa min ba dan kar na ji ne mata faɗa. Tana tsaye daga ƙofar ƙurya Ummi tana sauraron mu ta turo baki gaba. Ummi ta ce tsayawan me kika yi mana aka? Idan tsayawar zaki yi to ki ta tsaya, idan kuma zaki samu wuri ki zauna to gara ki samu ki tsaya. Dan ni dai kin san ba yarda zan yi da wannan zaɓin naki ba. Juyawa ta ciki da fushi tana magana ƙasa ƙasa. Na ce jiwa wuya dan Allah, ana faɗa mata gaskiya har tana wani gunguni kamar wasu sa'anninta. Shigowar ya Sani ne ya sa muka yi shiru domin dai ba za mu so ya ji muna suka yan uwan mahaifiyar shi ba fili. Ya shigo yana faɗin yanzu Maimuna da Hindu suka tare ni a hanya suna faɗin wai da su zaki tafi idan zaki koma. A sanye na ce hakan nake so idan na samu baba ya yarda domin gidan yana min girma babu kowa. Ya ce ai ba wata matsala idan mijinki ya yarda da hakan. Sai dai kin san wasu mazan ba za su so hakan ba sam. Na ce shi ya bani shawara hakan ma, sai dai ban san da zancen Maimuna ba. Hindi dai muka yi magana a kanta. Domin ita Khadija ta ki zama a can. Ya ce Khadija kan ai ta fi son nan, tana gudun kada a ƙwace mata gai ɗinta Sunusi. Sai dai kuma ni na ga Sunusi bai da alƙibla. Dan fa da kan yarinyar gidan hakimi ya koma nema. But Khadija ta fito daga ɗaki ta ce ya Sani me kace? Ya ce ashe kina ciki. Ta ƙara tambayar shi ya ce mata bai sani ba. Ta ce in ai na ji abin da ka faɗa. Dama Shafi'u ya fara faɗa mai.
Ya ce kin ji shine kike ƙara tambaya ta kuma? Na ce ya Sani, ka ga mu yi magana abin da ya sa na kira ka dan Allah. Bar wannan zancen nata na shirme. Ko a gidan shi kike da ke kaɗai zai zauna, balle ba ku yi aure ba yana saurayi zai zauna da ke kaɗai ne? Ya Sani, kaga shawara na kira ka mi dan Allah. Ya ce to anti, ina jinki. Da sauri na ce kai ya Sani, dan Allah ka daina faɗin antin nan. Baki ji abin da na faɗa miki ranar nan ba ne? Safiya, yanzu ai kin zama antin mu a gidan nan, don ko me shi a yanzu shine babba. Dan shawarar komai shi ke kawowa, kin ga dole ne mu girmama ki ai. Ummi ta ce kai dai Sani baka rabuwa da barkwanci wallahi. Ya ce Ummi, wallahi da gaske nake. Anti, ina jinki. Dariya ba mu sosai ga baki ɗayan mu ɗakin sai da muka dara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.